Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida, kashi na 11, na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Wannan magana da ta yi ya fahimta, sai ya miƙe da tarin su masa da gemu da saje mai uban yawa. Mayafinta wani tsoho tukub baki ta yafa tare da saka slippers ɗinta local. Kallon takalmin na ta yi a ransa, shi ko a toilet ba zai iya amfani da wannan local takalmin ba. Fitowa suka yi a tare da takalmin shi flat mai ɗan kyau wanda da abin shi ya zo. Suna fitowa, Hajiya da Farida suna tsakar gida. Farida ta kalle shi ta fetsar da yawu gefe. Yana kallon ta a ransa yana mamakin me ya mata ta tsane shi haka. Bai san Farida ita ba ta ƙaunar talaka ba, ita da uwarta. Tanadin shiga dola suke yi, gashi kuma ai mata laifi sun yi sanadin da bata ga masoyinta ba, Fuzail ɗan sarki. Farida tana yatsuna fuska ta ce, dama an ce ‘yan Fulani ba abin da suka sani sai kwanciya da maza. A daji ma babu komai sai wannan suka iya. An ce haka ma kuke da bin maza. Yanzu dai gashi tana wani nanike masa. Tabi wannan mijin, tabi wancan, har ƴan uwanku bin su kuke yi. To wallahi bari ya Yazid ya dawo sai mun faɗa masa kin kawo katon gardi kuna kwanciya kullum, ba ku da aiki sai saɓawa Allah. Manal, kalle ki dududu shekarar ki 17, amma kin san namiji, kin san bin maza. Fuzail ya gane da abin da take nufi saboda Farida tana haɗawa da Turanci. Ya ji haushi a ransa sosai, shi a rayuwa ma in banda Manal babu wata mace a duniya da ya taɓa yi wa kallon kwaf. Shiru ya musu, Manal ta ce, mu je Faruk. Haka suka fice tare suna tafiya zuwa gefen titi. Manal sai surutu take mushi, shi kuma wani ya gane wani ba ganewa yake ba. Ta ce, a gidanku kuwa kun taɓa kwana da yunwa ba ku ci ba? Me? Ya sake tambaya. Ta ce babu abinci har kwana ɗaya, ta yi masa zancen tana nuna mishi da hannu. Oh, ya furta yana murmushi. Ya ce yes, kwana 3. Dariya ta dinga yi ta ce, ɗan Nijar kawai kwana 3 ake cewa, ba uku kwana ba. No, uku kwana. Ya ce duk ɗaya. Murmushi ya suna tafiya sun jera ya ce, to yanzu na gane, na gane za ka ce fa. Ko kai wannan ai sai an zauna zaman gyara maka Hausa. Mana ta ce, zan koya maka Hausa, kai kuma sai ka koya min yaren Faransanci da Turanci. Okay, ya furta, ya san bai iya French ba, amma zai mata yaren Brazil kawai ya bar ta a French. Ta ce ina jin ka, har kwana 3 kuna yi ba abinci. Kai ya ɗaga mata kawai. Manar ta ce, ni fa ban gane ba. Sai ka ce wani ɗan sarauta kai ta yanga ga ka da izza da gadara. Na ga alama talaucin da kuke ciki bai koya maka darasi ba. Ita duniya a sannan ake binta. Kana ɗan talaka fituk ka dinga wannan gadara, wallahi ka canja hali. Gabaki ɗaya ka faffake hanya saboda izza, haka ake lamarin duniya, ga gadara ga rashin kuɗi, to wallahi dole ka daina wannan halin. Domin ba ɗabi'ar kirki ba ce ka ce za ka zauna da ni har sati ɗaya kafin ku samu wajen zama, to dole ka daina wannan mummunar ɗabi'ar taka. Shi dai abin da ya tsinta ya gane yana ji kuma da ƙyar ya ce haka nake, haka nake za ka ce? Lalle kuwa. Suna bakin titi ta ce, to sai mun tsallaka titi tukunna za mu yi isa inda asibitin yake. Rike hannunta ya gam suka tsallaka a titin suka tari mai Napep ya kawo su har asibitin. Mana ce ta ce, nawa nawa za a baka? Ya ce 200. Wani ihu ta yi ta ce, a garin mahaukata muke da za a baka 200? Faruk ne ya kalle ta ya ce, how much? Ya ce 200 naira. Fuzail ya ɗora hannu a ka wai ya yi tsada da yawa. Ya ce ba ma fiya muke ba fa. Mana saboda dariya har da riƙe ciki, Faruk ya ji Hausa har da dogon sentence. Mai Napep ya ce, ku kawo 100 na tafi, kuna bata min lokaci. Mana da yadda suka saba a ƙauye ajiye kuɗi a cikin bura, hannu ta zura ta zaro ta da ƙunnanniyar ₦100. Fuzail ne ya zaro ido da mamaki. Mai Napep da miƙa ₦100 kafin ya karɓa Fuzail ya ƙwace kuɗin ya ja Manar gefe. Ya ce akwai cuta jikin kuɗin. Kai ki bashi. Ba a sa kuɗi a cikin riga.
Ba ki da hankali ko? Manal ta ce, na daina. Na ji Faruk, ba shi kuɗin mu wuce. Fuzail ya ce, no, ya taɓa jikinki. Ba za a ba shi kuɗin ba, ya ji laushin jikinki. Mu tafi. Fuzail Fabur da ke bada ₦100 ya ce mai Napep ya zo su shiga asibitin ya karɓi wani kuɗin wajen Amir. Mai Napep da masifa ya ce, amma wannan mijin naki ya cika kishin bala'i. In ban da hauka, dan kuɗi ya fito daga jikinki zai makale ne? Jikin naki zai makale da zai hana kuɗin? Aikin banza. Shi kaɗai ne mai mata? Ya kalli Fuzail ya ce, har mata biyu gare ni, banza. Dan akan wannan 'yar ƙauyen ma an ce maka shine zaka maida ni ɗan iska? Na yafe muku wallahi, ku je, ni ba za ku bata min lokaci ba. Manar ta dinga murna ta ce, da gaske ka yafe? Ya ce, i wallahi. Ya ja Napep ya gaba. Faruk ya ɓoye kuɗin a cikin aljihunsa. Suna shiga suka iske yaron Amir yana kula da shi, amma Manar bata sani ba, ita dai an ce a asibitin yake taimako yake yi. Manar ta ce, wai ku kira dangin ku mana ko a waya ne. Ganin wata ƙaramar kwakurar waya biyu a hannun Amir, shi kuma Fuzail wadda ta sani da Faruk, tasa wayar Tecno ce. Irin da ya ta talaka daidai gwargwado. Saboda matasa yanzu suna ƙoƙarin riƙe 'yar babbar waya. Amir yana kwance, Fuzail ya kifta mashi ido. Amir ya ce, ai kin san duk dangin namu mun faɗa miki suna ƙauyen Nijar. Mu nan zuwa muka yi neman wajen zama kafin mu samu sana'a. Akwai wanda yake ɗan garin namu a nan. Baya nan, sai nan da sati 2 zai dawo, shi zai mana komai. Manar ta ce, haka Faruk ya faɗa min, Allah sarki, Allah ya baku lafiya, sannu. Insha Allah kana warkewa za ku samu gidan zama. Allah ya sa. Kin ga bawan Allah ɗin nan ma yana kawo min abinci sadaka ina ci. Gashi yana kula da ni, cewar Amir. Manar tana murna ta ce da mutumin, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mutumin ya ce, amin, ai wa kai ne, ko ba komai zan samu lada saboda Allah ne. Manar ta ce, kai Amir, gashi kana jin Hausa sosai. Ya aka yi Faruk shi baya jin Hausa? Amir ya ce, ai ni kusan a Kano State muka yi karatu, shi yasa muka ji Hausa sosai. Shi kuma a ƙauyen mu ya firamare da secondary school, sannan university ma wata yayi wacce a ƙauye take ma, kuma ba a Hausa a yankin. Manar ta ce, ayya, shi yasa, to ai shi kenan. Amir ya ce, yanzu matsalar mu kayan sawa, amma wannan bawan Allah ya ce zai siyo mana kaya gwanjo kala biyu sadaka saboda Allah. Manar tana murna ta ce, har ina tunanin wani aiki zan yi na samo kuɗin da zan siyo muku ko gwanjo ne ku samu na sawa, amma bawan Allah nan mun gode. Fuzal dai Manal yake ta kallo da tsananin mamaki, sai murna take yi kamar wasu 'yan uwanta. Amir yana kallon irin kallon da Fuzal ke wa Manal yana mamaki. Mutumin da mata ma haɗaɗɗu ba su ishe shi kallo ba, sai wannan 'yar ƙauyen ga talauci, duk ya san ƙaryan mutum ya kalli Manal bai sake kallon ta ba. Sai dai hasada, amma Manal abar kallo ce. Manal ta ce, Faruk, ka zauna a nan, bari na je gida na yi mana abinci, sai na zo na tafi da kai gida. Bayan ₦100 nan sai na hau Napep da ita, ta furta tana miƙa mishi hannu. Fuzail ya ƙifta mutumin da ke kula da Amir ido. Nan take ce, ƙanwata, ke ma ga sadakar 1000, ki yi amfani da ita. Manar ta buɗe baki ta ce, malam, kuɗin sun yawa, ka bani duka sadaka haka? Ya ce, karɓa, Allah ya bamu lada, ke ma aikin taimaka. Manar har ƙasa ta durƙusa tare da sa hannu bibbiyu ta karɓi kuɗin, tana uban godiya. Tare da yi mishi addu'a, sabida ko sisi dama ba ta da shi. Gashi ta nemi wanke-wanke da shara a gidan masu sai da abinci, amma bata samu ba. Yanzu ma abincin da za ta dafa tunani take yi. Da murna ta kalli Faruk tare da cewa, zan wuce, sai na zo ɗaukan ka. Murmushi ya yi ta tsira mishi ido yadda yake da mugun kyau, duk da shigar da ya canja tare da ƙasumba da uban gashi. Bai hana kyawunsa bayyana ba, musamman idan ya murmushi. Kyakkyawan haƙoransa suka bayyana. Ƙirar surar jikinsa, musamman fatar shi, abin yana burge Minal. Ita kam ta gama ganin kyau wajen Faruk. Ina ma zai yi aski da ya fi haka kyau, ta furta a ranta. Tana gama tunaninta ta ce, na tafi, ta juya tana waigowa tana kallon Faruk. Hannu ya ɗaga mata har ta bar asibitin. Tana tafiya wajen wata mata mai sai da abinci a tasha ta tsaya, suna mutunci da dattijuwar. Manar ta san yaya Yazid ya hana ta irin wannan neman kuɗin, amma dan kuɗin da ya bar mata su Faruk sun cinye su, dole ta nemi wasu. Ladi ta ce, Manal, yau ko aikin kika zo yi ne?
Da sauri Manal ta ce, "I, Ladidi." "Ok, zo dama ga wanke-wanke ya taru, bana so kwastoma su fara yawa ba a wanke ba." Ai kuwa Manal ta shiga wanke plate da spoons tana ta faman yi, ana siyan abinci. Ana cinyewa za a kwaso wasu a kawo ta wanke. Tunda ta fara aikin hannunta bai huta ba har ƙarfe 3 tun safe. Lokacin ta tuna da bakinta da suke a wuyanta. Nan take ta ce tafiya za ta yi, ta gama aikin yau. Ladidi ta ji daɗi saboda Manal ta iya aiki, sai ta ce, "Manal, akwai shinkafa da miya, fried rice, sakwara da miyar agusi, ga tuwo ma, ki zaɓa a ciki. Me za ki iya ci na zuba miki ki tafi da shi gida? Aikin sha aiki." Farin ciki ya kama Manal, ba sai ta yi girki ba da daddare, sai ta dafa musu indomi kawai. Manal ta ce, "Ba ni wannan fried rice kika ce ko me?" "Eh, fried rice." "To za a bani da sakwara." Ladi da yaranta suka dinga dariya tare da cewa ba fa haka ake cewa, fried rice ake cewa. Sai da Manal ta iya faɗa sannan Ladi ta mata take away har da nama yanka biyu a kowane girki. Ledoji biyu Manal ta karɓa tana godiya, sannan Ladi ta bata 300. Amir kuwa take away aka yi musu lafiyayye, amma ga mamakin sa sai Fuzail ya ƙi ci. Juyin duniya ya ce, "Na gidanmu zan ci." Dariya Amir ya ce, "A har gidansu ma ya zama gidanku na talaucin? Kuma wannan yarinyar in banda jagwalgwalo me za ta yi?" Fuzail cikin harshen Turanci ya ce, "Yarinyar da ta taimaki rayuwarka kake faɗa haka? Yarinyar da ta kawo ka asibiti da kuɗinta? Yarinyar da za ta iya aikin ƙasƙanci ta ciyar da wani? Yarinya ƙarama amma tana da kyakkyawar zuciya. Wannan yarinyar tana da good qualities da ba kowace mace ke da irinsu ba." Amir kallon abokin nasa kawai yake yi da mamaki. Wannan 'yar yarinyar ƙauye ya san tana da hali mai kyau. Amir ya ce, "Yanzu Prince, ba za ka ci abinci mai kyau ba, na waccan yarinyar za ka ci. Idan cuta ta kama ka fa?" Fuzail baki ya taɓe sannan ya ba Amir labarin gidan su Manal da abin da 'yan uwanta su Farida suka yi mishi. Amir dariya dinga yi ya ce, "Wallahi sun yi daidai. Fuzail, dan hauka ka shiga ɗakin yarinya? Idan da sun tara maka mutane fa? Yarinya haka ku kwana tare, mahaukaci ne kai? Ban san ta yi bacci ba fa. Ni daɗi ma na ji tun ranar da yarinyar nan ta riƙe hannuna na gane ni namiji ne." Fuzail ya furta yana murmushin jin daɗi. Amir ko magana bai yi ba likita ya shigo tare da wanke masa raunin. Yana canja mishi filasta. Manal ta shigo da fara'a ta yi sallama. Amir ta kalla ta iske yana cin abinci. Ta ce, "Jiki ya yi kyau, sannu. Kar ka damu kaji, an kusa sallamar ka," ta furta tana lallashinsa. Ta bawa Amir dariya sosai. Yarinya ƙarama amma sai iya tattali. Amma tana burge shi. Murmushi ya tare da furta, "Me kika kawo mana?" Yana magana amma Fuzail take kallo yanda ya cire rigarsa. Ta ga namiji iya namiji, ga skin mai kyau, sai sheƙi take yi. Amir ya ce, "Ina magana 'yan mata." Firgigi ta saki murmushi ta ce, "Wai ya ma fried rice suke cewa da sakwara?" Amir ya ce, "Ashe abin daɗi ne, 'yar Fulani an iya turanci." Da sauri Manal ta zauna a gefensa tare da furta, "Ka ji tsiya. Wata ce ta ce sai na koyi yadda ake faɗa da turanci, sai da na kwashe rabin awa ban iya faɗa ba. Sai da ƙyar, ka san kaina kindirmo ne a ciki, duk ya daskare." Dariya Amir ya dinga yi ya ce, "Ba ki da dama." Manal tana dariya ta ce, "Wallahi ni wata kindirmo ce nan ka gani, to ya za mu yi, talauci ne ya ja mana. Da a ce da kuɗi yaushe za ka ganni haka? Yanda na zo birni ai da tun na ɗauki hanyar wayewa sosai." Ana gama dressing Faruk shi ma ya maida rigarsa sannan ya miƙe tare da ɗaukan kayansa na gwanjo kala biyu da aka siyo musu. Suka ce mutumin nan ne ba su sadaka. Manar ta ce, "To mu je ko?" Kai ya ɗaga da izza. Suna fitowa Manar ta ce, "Tsaya." Cak ya tsaya ta ce, "Masifa zan maka. To na faɗa maka ka daina wannan izzar." Murmushi ya kaɗan, idan baka kula ba ba za ka gane murmushi ya ba. "Oh, ba haka ake murmushi ba. Yaya bakinka za ka yi sosai. Kalla haka," ta gwada mishi tare da washe bakinta. Ta ce, "Haka za ka yi. Yi na gani." Dariya ce ta kama shi, aiko ya washe ɗan ƙaramin bakinsa. Malar ta ce, "Kaga baki kamar kurtun limamin rigarmu da yake ɗura da yake mana sallah." Ya ji abin da ta ce, ya ce, "Zagi na kika ko?" Da sauri Malar ta furta, "No, ina nufin baki mai kyau."
Ya tambaya ya ce okay, suka tafi. Napep suka shiga zuwa gida, ana zuwa ta biya kuɗin sannan suka shiga cikin gidan. Suna shiga gidan Farida da Hajiya suna shiga cikin gidan Farida ta ja ruwa botiki guda, ai kawai sai ruwan suka juye shi a jikin Faruk baki ɗaya. Hajiya ta zo ta zuba mishi rankwashi. Ai a cikin uwar suman nan tashi mai yawa, saboda tarin sumar bai ma san tarin kwashi shi ba. Ya ga dai girmawar hannunta a saman kanshi. Kunnensa zaki murɗe ɗan matsiyata kwarto, cewar Farida. Hajiya ta kama kunnen Faruk ta murɗe da ƙarfi ya saki ƙara. Manar ta fashe da kuka, ta kukan kura ta kama a fatar gadon bayan Hajiya tare da gantsara mata uban cizo. Ai Hajiya ihu ta saki, ba shiri ta saki Faruk. Kunnen shi yayi wani irin ja. Mana ta kalle su ta ce wallahi wulaƙanta dan adam babu daɗi a rayuwa. Ina ruwanku da shi? Farida ta kalli Faruk ido da ido ta shiga ɗura mishi ashar ta uwa ta uba. Tana na tsane ka tunda har kai sanadin da na kasa ganin masoyina har yayi tafiya ya bar gidan ban gan shi ba, tsinannen banza kawai. Hajiya ta ce wallahi yau ba zai kwana a gidan nan ba. Idan wani kwarton zaki kawo mana sai dai ki kai wannan, in ya so sai ki kawo wani shi ma mu ga ta inda zai shiga. Jiya kin kawo shi kun kwana, to wallahi yau ba za mu yadda ba ko ba za mu rufa miki asiri ba. Kalle shi algungumi yana yawo da wata shegiyar suma da kasun ba kamar liman mai ci da addini kawai. Allah ya tsine maka albarka tunda ka hana yarinya ta haɗuwa da arzikinta, dan iska kawai. Wallahi wallahi Manal ba zai kwana a gidan nan ba. Wannan in banda wari ma me zai yi? Ke ko kunya ba kya ji, kalle ki kyakkyawa. Ai kin fi ƙarfin talaka. Manal, ke matar manya ce, kina so ki jefa rayuwarki a wani sabon talaucin, cewar Farida. Hajiya ta ce in banda masifa ga mu talakawa kuma ki kwaso mana wani talakan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Wani.